Sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da bakon da muka faro da shi tun ajiya a kashi na ɗaya kenan. To wannan bawan Allah da mun ji farkon labarinsa, wato labari ne wanda za a iya cewa mai jan hankali, duba da yadda shi ya ce an haife shi a Saudiya ne, kuma labarin shi ya fara ne tun a lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauke shi suka tafi wato gidan fati, har suka rufe wato suka kulle yayyinsa kenan da ƙanninsa a wannan gida. A ƙarshe dai gobara ta tashi, bayan kuma su wa'innan 'yan uwa nasa suka yi ta bakin ƙoƙarinsu na su buɗe su fita, amma dai hakan bai samu ba. A ƙarshe dai kusan ya ce a wannan gobara dai sai da kusan aka rasa mutum bakwai, a duba da ya ce su 10 ne dama a wajen iyayensu. To a ƙarshen dai inda muka tsaya na wannan labarin wannan bawan Allah a jiya, ya fara gaya mana inda ya kasance, wato yadda ya kasance a wannan gida na tarbiyya da aka kai shi, tunda ya ce bayan an yanke mashi hukuncin shekara 1 da wata 3, daga bisani kuma aka ɗauke shi daga wannan gida aka kai shi wani gidan daban, gidan da ya ce daga nan ba za ka ƙara zaman Saudiya ba, ko dai aka yi ka Najeriya ko kuma Ghana. Shi wannan bawan Allah ya ce ba fa ya ƙaunan ya bar Saudiya, sannan mahaifiyarsa ma ba ta ƙaunar ta bar Saudiya, tunda mun ji ma inda ta yi ta ƙoƙari na ta fito da shi. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyu, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
Yawa sannu kai ma, na maka barka.
Eh, ai kai ne zan maka sannu. To kamar da yadda na faɗa, masu sauraro sai kun yi mana afuwa duba da yadda Hausar take ta wannan bawan Allah. Kusan za a iya ce Hausar ba ta fitowa saboda Balarabe ne, tunda a can aka haife shi. To shirin Duniya Labari za a iya cewa ya bunƙasa tun daga shi ya fara kawo Larabawa. To ka fara ba mu labarin cewar an kai ka wani gida na daban daga wannan gidan tarbiyya da aka ɗauke ka. Wancan gidan kuma da aka yi ka ce daga nan fa dama ko dai aka yi ka Ghana ko kuma a kawo ka Najeriya. Dukkan ku ba kwa so ku bar Saudiya, ya aka ƙare?
Sai aka dawo da ni Shimesi, ana ce mai Shimesi, babban waje kenan, babban prison a Saudiya kenan, an ce mai Shimesi, in an kawo ka nan gidan sai dai ka dawo ƙasarka.
Daga wannan waje?
Eh mana, tana ta gwagwarmayar rayuwa, tana ta gwagwarmayar rayuwa ta fito da ni gaskiya, ta yi iya ƙoƙarin ta samu damar ta fito da ni ba na wata 1 da sati 3.
Amma tana zuwa tana samun ka a gidan?
A wannan gidan gaskiya ba za ta iya samun damar ta shigo ba. Nan wancan gidan na bayan can gidan tarbiyya da halin tarbiyya za ta iya samun damar zuwa. Wannan gidan mutum ya shigo ba zai sake fitowa ba nan gidan.
Daga nan sai ƙasar ka?
Eh, daga nan sai ƙasar ka. Wata 1 da sati 3 na ciki kai, amma wannan gidan ba daɗi. Ba za mu ga rana ba kwata-kwata ce. Muna da kayan abinci komai da komai, muna da TV, a sati sau 3 muke wanka komai da komai. Duk sati ana kawo mana kayayyaki haka a waje haka za mu dinga ci, ga Kayan daɗi, ga sun kara mana malamai su wannan TV su game komai da komai sun kawo mana, alhamdulillah.
kayan daɗi.
Amma ni ban kasance cikin farin ciki ba gaskiya cikin gidan.
To me yasa?
Saboda nan ma ba na ji muryar mamanmu, nan muryar mahaifiyata.
Ko kiranta ma ba a yi?
Ba yin kiranta ma kwata-kwata, nan ba a ba mu wayoyi ba kwata-kwata. Bayan nan kwana 2 kwana 3 embassy Najeriya ya zo wajena ya ce ɗan wani ƙasa ne ka? Na ce mai gaskiya ni haifaffen Saudiya ne. Iyayena ne 'yan Najeriya, asalinsu 'yan ƙasar Najeriya ne. Ya ce bayan lambar mahaifiyarka, na ba shi lambar mahaifiyata suka yi.
Kai a lokacin kana da waya ne ko ka haddace lambar?
A gaskiya ne na haddace lambar ne. Na haddace lambar ta ne. Kullum in ta karanta lambar, tsaban karanto lambar ma na haddace lambar.
Har ka haddace shi?
Sai na haddace lambar. Embassy na zo ya karɓi lambar mahaifiyata, suka je suka gano ya ɗanki zai tafi, zan kai shi ƙasar ki Najeriya, kina so ki fito da shi ko kina so ya tafi can? Gaskiya mahaifiyata ta ce ina so in fito da ɗana, gaskiya kar ka aiko min ɗana Najeriya saboda ba na so ya tafi can wannan Najeriya.
Saboda Najeriya babu daɗi.
Saboda Najeriya ba daɗi.
Kamar yadda ake gaya muku a can.
Yadda aka gaya mana shi yasa ma ba ta so ta kai ni wannan in tafi can. Washi gari ya dawo wajena ya ce gaskiya mahaifiyarka ta ce ba za ka tafi wannan Najeriya ba, ne ba yadda zan yi, gashi nan In wannan gwamnati ce sai sun kai ka Najeriya.
Ita gwamnatin Saudiya.
Eh, gwamnatin Najeriya ba tunda ba za ya
Gwamnatin Saudiya ce ta ce sai sun mai da kai Najeriya.
Sai sun mai da ni Najeriya saboda ba ta so ta fito da kai kaɗan jima kusan shekara ɗaya da wasu watanni ma kana cikin nan ana ta canja ka prison daga wannan prison wannan prison. Gaskiya sai an kai ka. Bayan nan kwanaki kaɗan haka kawai mahaifiyata ta je ta sallama kanta, ta ce shikenan, tunda abun na zama haka ɗana ba zai fito ba. Kawai ta je ta sallama kanta.
Ma'anar me ta sallami kanta? Ita ma ta kawo kanta ko me?
Eh, ta kawo kanta ba gurin 'yan sanda kawai, ɗana cikin prison yake, za mu tafi ƙasar Najeriya.
Ita ma gwanda ta biyo ka ku taho tare.
Eh, gwanda ta biyo ni da a kawo ni kadai in sha wahala a Najeriya, ban san ko'ina ba, ban san yaren Hausa ba, ban san.
Lokacin ku Hausan ma ba ku iya ba?
Gaskiya ne ban yi Hausa sosai ba, amma Ita ma kwata-kwata ta manta, daga yaren Barbarci sai Larabci take ita ma.
Amma ita ta iya? Tana shekara nawa ne? Ta taɓa gaya maka tana shekara nawa aka kai ta can Saudiya ɗin?
Gaskiya shekara ta 13 aka kai ta Saudiya gaskiya. Ta dan jima.
Daga Barbanci sai yaren Saudiya.
Eh, sai Larabci take ita ma.
Don haka kai ma baka ji.
Gaskiya ne ma bana ji yaren Hausa kwata-kwata, yaren Barbarcin ma bana ji kwata-kwata, Larabci kawai muke yi a gidan ko a waje ma kawai Larabci muke yin zalla. Saboda ba Turanci ba Hausa ba Larabci zalla muke a cikin Saudiya gaskiya.
Larabci kawai.
Saboda ana wasu makarantun Turanci, gaskiya ni ban samu damar shigowa cikin makarantar Koyan Turanci ba gaskiya.
Turanci ba. A can Saudiya.
Eh.
To koyan Turancin a can Saudiya din akwai tsada ne?
Gaskiya akwai tsada na saboda American language ake ba wannan ba English language ake.
British language.
Eh, ba British language ake ba, American language ake, tsada ne gaskiya. Ko za ka koya ma sai da private za ka shiga, gwamnati ba sa koyarwa.
Ba sa koyarwa.
Eh, ba sa koyarwa gaskiya.
Ka ce mahaifiyarka ta miƙa kanta cewar sai dai a haɗa ku tare a kawo ku Najeriya. Ya aka yi?
Gaskiya ta miƙa kanta ta zo, ko sati ɗaya ma mu mai ba kawai aka gyara mana takardu suka kawo mu wannan filin jirgin sama, kawai muka zo.
Wani filin jirgi?
Filin jirgi na Jidda. Suka kawo mu nan kawai muka hau jirgi hawa 4 hawa 5 haka kawai muka tsinci kanmu a ƙasar Najeriya.
A wace filin jirgi aka kawo ku?
Gaskiya filin jirgin Lagos.
Lagos.
Eh.
Nan aka ajiye ku?
Nan aka ajiye mu, nan aka ajiye mu, ba yaren Turanci ba yaren Hausa.
Ba Yarbanci.
Ba Yarbanci ba kwata-kwata yare, amma wanda muke tare da su sun san Hausa sun san Turanci haka.
Sai su taimaka muku.
Sai sun taimaka mana hakan ma muna cikin jirgin mun sauka, bayan nan kowa ya je da ɗibi kayansa, muka sauka mu muka kayan mu ba kwata-kwata, ba mu da komai daga mu kawai sai kayan jikinmu muka zo.
Kayan ku ba ku gani ba?
Ba mu gani kayan mu ba, aka sace mana kayan mu kwata-kwata.
Tun a Lagos din?
Tun a Lagos ma, a filin jirgi ma muka sauka an sace mana kaya. Wannan nace daga nan ma muka duro ƙasar Najeriya na ce wallahi.
Daga nan kuka gane kun zo kun duro Najeriya.
Eh wallahi, daga nan ma na san mun zo ƙasar Najeriya.
Najeriyan da an gaya muku mutanen ma kamar wasu kalan mutane ne. To da kuka sauka din kun ga kalan mutanen kamar yadda ake gaya muku?
A gaskiya ni abubuwan da na gani, zan ga yarinya karama haka da kaya ƙananan kaya ka zanga babban mace da ƙananan kaya haka, shi yasa abin da ban saba gani ba na.
A Saudiya baka gani?
Gaskiya bana gani abubuwan da nake gani a cikin ta, kamar ba tarbiya nake gani haka. Eh, bayan nan kawai mun fara jin yunwa haka.
A filin jirgi?
A filin jirgi haka mun fara jin yunwa, kawai muka tafi gurin wata Yoruba tana sayar da abinci. Kasan mu san akan kuɗin Najeriya ba. Tun maman mu ta bar kuɗin ma tun kundala wasu abubuwa ƙananan kuɗin ma ta bari ta tafi Saudiya ita.
Tun kuɗin da ta tafi ta bari?
Tun kuɗin da ta bar ta tafi Saudiya, ita ma bata san kan kuɗin ba. Lokacin muna jin yunwa gaskiya, wanda suke tare da mu mun ce musu muna jin yunwa za mu je mu ci abinci ba. Ni da mahaifiyata kawai muka tafi muka je muka ci abinci ni da ita.
Gashi ba kaya gaba ɗaya kai kuka ci?
Ba kaya kwata-kwata, ba mu da kaya. Lokacin za mu jira kaya ma daga Saudiya za su aiko mana kaya. Kusan kwanan mu 2 a Lagos. Wallahi daga Mun je za mu ci abinci, an mana canji, mun ba da riyal 500, an ba mu 30,000, an cuce mu 20,000 kenan daga nan.
Ka ce kun je za ku ci abinci? Subhanallah.
Wallahi an cuce mu 20,000 daga nan kawai muka ba da.
To me yasa aka cuce ku?
Saboda mun san yaren Hausa ba, yaren Turanci babu kwata-kwata, bamu da shi, bamu da shi kwata-kwata. Kawai dai bayan kwana 2 haka muna zaune a Lagos, ita ma ƙawata aka kamo ta ita ma.
Ƙanwarka wadda kun bar su a can?
Eh, mun bar su a can. Aka kamo ta, ita ma ta zo nan kusa da mu.
Ita ma ta same ku a Lagos ɗin?
Ta same mu a Lagos.
To ko ita ma kawo kanta ta yi a can ɗin?
Ita gaskiya ina ganin kawo kanta ta yi ta gaskiya ta gaji ba kusa da kowa saboda yata ta je Madina can. A wajen aikinta a can yake.
Ita yarku?
Yata ba wajen aikinta can yake.
Don haka ita wannan kanwar taku ta kasance ita kadai?
Eh, ta kadai. Ta sallamo kanta ta dawo gaskiya ita ma. Bayan nan mamanmu tana da wasu kuɗaɗe haka. Tana da wasu kuɗaɗe haka, daga nan mu tafi wannan, daga nan mu tafi muka zo Kano. A Kano ma muka yi kwana ɗaya yana ganin muka yi a Kano.
To kafin mu zo Kano, a can Lagos kun ta kashe kuɗi ko? Tunda ka ce ba ku san kuɗi ba ana ta cutar ku.
Eh, gaskiya ne mun kashe kuɗi da yawa gaskiya a lokacin.
Wannan kayan da ka ce an ce za a aiko muku an kawo?
Eh, an kawo mana kayayyakin mu kadan ne, ba su da yawa, kayan suturan mu sama sama aka aiko mana.
Kuma bayan kun wanda kuka taho da shi aka sace ne kuka yi magana a can Saudiya aka turo muku wancan?
Eh, aka aiko mana su ba na bayan nan ma mutum ɗaya yana ganin a lokacin mutum ɗaya 10,000 10,000 ne za su kawo shi Kano, amma mu 20,000 20,000 ne aka kawo mu nan Kano.
Daga Lagos zuwa Kano?
Eh, daga nan.
Da nawa nawa ne?
10,000 10,000 ne, amma 20,000 20,000 mu suka ɗauka a wajen mu.
Ku uku kenan har da kanwarka?
Eh, duk mutum da 20,000 20,000 ne.
Kaga 60,000 kenan.
60,000 ne lokacin. Bayan nan muka zo Kano muka zauna kwana ɗaya aka yi ta ma a Kano ma mun san yaren Hausa sosai ba, nan ma an damfare mu sama sama shi ma.
A Kano?
An damfare mu a nan Kano ma. Bayan nan muka yi canjin kuɗi kaɗan da yawa.
To a ina aka damfare kuɗin?
Gaskiya a nan a Fage ne aka damfare wajen canja ba an damfare mu. Bayan nan muka canja kuɗi da yawa haka muka kama hanya.
Amma ya aka yi aka damfare ku? Kuɗin ne ba a baku daidai ba ko ya aka yi?
Kuɗin na gaskiya ba a ba mu daidai ba lokacin, gaskiya ba a ba mu kuɗi.
Ya aka yi kuka san an damfare ku?
Gaskiya a lokacin wata mata ce babarbariya ce ita ma ta canja jaka ɗaya an ba ta 150,000, mu an ba mu 120,000.
An cuce ku 30,000?
Eh, an cuce mu 30,000. Bayan muka canjin mu muka kama hanya kenan zuwa Niger.
Ni a to ai na ɗauka tun da mahaifiyarku 'yar Maiduguri, na ɗauka can za ku tafi.
A ita gaskiya zaman Najeriya ta kwata-kwata ba ta so ita, shi yasa ma ba ta so mu dawo nan kwata-kwata ba.
Kwanan ku nawa a Kano?
Gaskiya kwanan mu ɗaya a Kano. A Lagos kwanan mu biyu kenan.
Kaga kwanan ku uku kenan gaba ɗaya a Najeriya, sai kuma kuka juya Nijar? To ina za ku je a Nijar?
A za mu je Saudiya mana, za mu tafi mana.
Can za ku koma?
Za mu koma.
Subhanallahi.
Ai ba za mu bar garin daɗi ba.
To kuka kama hanya kuka tafi Nijar kuma?
Ai wallahi muka kama hanya zuwa Nijar. Daga Nijar muka yi kwana nawa, kwanan mu satin mu ɗaya a nan Nijar.
A Nijar. To a Nijar a ina kuka zauna?
A Difa muka zauna.
Difa.
Eh, Difa, daga Difa sai.
A me kuka je Nijar ɗin, a jirgi?
A mota dai muka je.
Daga nan Kano?
Eh, daga nan Kano muka shiga Nijar. Daga nan muka shiga Yobe, daga Yobe sai muka shiga Nijar.
To, amma kafin nan ka ce akwai kuɗi da mamanku take da shi, kuɗin da yawa ne?
A ya kusan miliyan 2 ko 3 haka a jikinta gaskiya.
A jikinta. Don haka da shi kuke ta ɗawainiya?
Eh, muna da shi muke ɗawainiya lokacin gaskiya jirage ba sa tashi, mamanmu gashi nan ta bar wasu kuɗaɗe a Saudiya, shi yasa take so ta dawo wuri-wuri, take so ta dawo.
Ta koma can don kar waɗannan kuɗi ta rasa su.
Eh, kar ta rasa wasu wannan kuɗaɗe da kayayyakin ma, shi yasa ma ta koma.
To ka ce kun tafi Nijar kun sauka a Difa.
Eh, muka sauka a Diffa sai muka yi kwana 3 a Diffa, sai muka tafi Chadi kenan.
Daga nan ma?
Eh, daga nan muka tafi ƙasar Chadi, kusan satin mu 2 a Chadi kenan.
To, da a mota?
Eh, duk a mota muka tafi, satin mu 2 muka canji, daga nan sai muka tafi ƙasar Sudan kenan. A nan rayuwar ma muka fara ƙasar Sudan. Kusan watan mu 2 ina ganin a Sudan ma.
A Sudan?
Eh, a nan muka canji, na san Larabci ana ta damfara mu haka, ana ta damfara mu.
A to nan ba ana yin Larabci kuma kuna yi ba?
Ana yin Larabci amma mu san kan kuɗin ba ne.
A wajen matsalar kuɗi ne ba ku sani ba ake cutar ku.
Kuɗi ba mu sani ba gaskiya, an cuce mu sosai a nan ma.
A Sudan?
Eh mana, sai da na fasa wani baki ma nan.
A Sudan ɗin?
Eh mana, sai
To ka ce kai tana tafiya da goga kenan.
Wallahi ta'ala sai da Wallahi ta'ala ya cuce mu ne, shi yasa sai da na fasa mai baki ma, babban mutum ne ma ina gane.
To aka yi ka fasa mai baki? To kai lokacin zaka kai shekara nawa ne?
Lokacin zan kai shekara 18 ko 19, 19 ma zan kai.
A lokacin ko?
Eh, a lokacin zan kai.
To ka ce ya cuce ku don haka ma kuka yi faɗa da shi. Nan ma baka yi tsoron kar a ƙara wancan abin na tafiya prison ba?
A gaskiya ban ji tsoro ba a lokacin, na fasa mai baki ma 'yan sanda ne ma suka zo Za su kai mu police station. Wani babarbare na shi ma ya sake shiga mana a gaba ya yi magana, gaskiya wayannan matafiya ne, matafiya ne, za su tafi wani wata jiha ma daga Sudan ma. Sai ya shiga mana gaba, sai ya ɗauke mu ya kai mu gidansa, kusan wata 2 a gidansa muna zaune a gidansa.
Shi wannan babarbare?
Eh, babarbare.
Ita a lokacin mahaifiyar taku tana jin barbarci din ne?
Eh, tana jin gaskiya yaren barbarci sosai. Eh, tana jin yaren.
To ta koya muku?
Eh, tana ƙoƙarin koya mana ma yanzu alhamdulillah, amma na iya ba sosai bane, amma na iya.
Sanadiyar koya muku da take?
Eh, sanadiyar koya mana take.
To ka ce ta kai an kai ku wannan gida kun yi akalla wata 2. Daga nan fa?
Daga nan za mu tafi wannan daga Chad sai za Daga Sudan sai wannan muka tafi babban birnin kenan, ya sunan sama?
Daga Sudan. Khartoum.
Khartoum. Daga Khartoum sai muka zauna kwana 2 kwana 3, za mu nemi dallali zai kai mu in yi wannan Bursudan.
Ina ne Bursudan?
Bursudan babban birni ne kusa da wannan boda take da Yemen, ƙasar Yemen. Ƙasar Larabawa ce.
To.
Daga nan muka zauna satin mu 2 yana ganin a Bursudan, saboda za mu jira jirgi ta ɗauke mu ta kai mu Yaman. Muna zaune.
To.
Sai kwana 2 kwana 3 muna ta jira jirgin farko aka ɗiba kenan. Jirgin farko suka tafi, sai jirgi na biyu mu kenan. Aka kwashe mu kusan mutum 100 ne. Jirgin farko duk sun je sun sauka, jirgin biyu ke da mu ne. Muka tafi, babban jirgi na mashallah tabarakallah.
Kuka shiga?
Eh, muka shiga, sai ba za ka iya ma hawa ba, sai dai a kawo abun hawa za ka hau.
Tsani.
Eh, tsani za mu hau tsani. Ka hau tsani kawai ka shiga ciki ka zauna, ba abinci ba komai.
To.
Wallahi tallahi jirgi na uku kenan. Jirgi na uku ma mun je mun sauka ma a ƙasar Yaman. Jirgi na uku ma dukansu ma suka faɗi ciki ma, jirgin ya juya musu baya ma gaba ɗaya. Suka Eh mana, jirgi na uku ba babban ruwa ne, kusan ran jima muka hau jirgin nan ma, sai ran Litinin da dare ma muka sauka.
Jirgi na uku da suka tau? A to jirgin ruwa ne ko na sama?
Jirgin ruwa ne.
Ok, jirgin ruwa ne kuka tafi a ciki?
Eh, jirgin ruwa ne.
Shine ya kai ku Yemen.
Dabaru dabaru ma suka yi suka hada ma jirgin na uku ma gaba ɗaya sun zube, gaba ɗaya ma sun zube gaba ɗaya, sun ware cikin ruwan ma sun mutu gaba ɗayan su, ba wanda ya fita da rai ba, alhamdulillah mu.
Kuma ku jirgi na biyu kuka tafi?
Mu jirgi na biyu muka tafi, alhamdulillah. A lokacin ma na fa na tsaya zangar wannan ma kawai. Jiri ma ya kama ni kawai na zauna, babban ruwa ne fa, tsakiyar ruwa muka zo fa, jirgin ya tsaya gaba ɗaya.
To ko shine ake cewa ruwan Bahar?
Bahar Maliya ake ce mai. Gaba ɗaya muka zo tsakiyar ruwa fa, muna minti 15 muna ta kuka, jirgin yana ta wasa yana so ya zubar da mu. Muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wasu suna kuka, wasu suna istighfari, wasu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka tafi.
Ana ta tangal tangal.
Ana ta tangal tangal, muna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ku nawa ne akalla kuka shiga cikin jirgin?
Kusan mu mutum 100 ne, manya da mata, maza da yara.
Dukkan ku kuma suwaye ne, baƙaƙen fata ne ko kuwa da Laraba?
Baƙaƙen fata ne gaskiya, ba Laraba ce. 'Yan ƙasar Najeriya, ƙasar Niger, Ghana, su wannan Mali, muna gaskiya da yawa.
Kamar dai 'yan gudun hijira.
Eh, kawai dai 'yan gudun hijira za a ce ina gani.
Eh mana, to tunda ai kuma hijirar kuka gudu ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya aka yi a ƙarshe dai an samu an kai ku lafiya?
Gaskiya an kai mu lafiya ƙalau, mun je mun sauka.
Tunda ka ce jirgi na uku ne aka samu wannan matsala.
Jirgi na uku ne suka samu matsala. Gaskiya cikin jirgin nan a matsayin muke gaskiya. Kusan kwanan mu 3 gaskiya ba motsi kwata-kwata. Sai da ka ci biskit, ruwan ma an hana shi da ruwan fetur, an samu matsala suka hada ruwan fetur da ruwa haka normal aka hada shi ruwan fetur. Muna ta sha. Mun je mun sauka da kowa ciwon ciko ma ya same shi kowa.
Saboda wannan ruwa da ake sha.
Saboda yau mana da yunwa ma muka sauka, saboda biskit kawai muke ci, ba abin da muke ci. Mun je mun sauka a ƙasar Yaman, da muka sauka ma a maimakon za su ba mu abinci ko ruwa mu sha ma kawai suka fara tambayar ina kuɗaɗe.
Ina kuɗaɗen me?
Kuɗaɗen da za a kai mu Saudiya wai suka fara tambaya, mun samu nutsuwa ba. Kwanan mu nawa ma a can, kusan satin mu 2 ina ganin a Yaman ma.
To abinci a ina kuka samu abinci a rana?
A gaskiya abinci ba su kama mana abinci ba, saboda muna da ɗan kuɗi kaɗan kaɗan haka, muna ba su kuɗi su kawo mana abinci. Suna da 'yar aiki haka, wani ɗan Najeriya haka suna da 'yar aiki haka, su dafa mana abinci ba gishiri, ruwa da ruwan gishiri muke sha.
Abincin?
Abincin ba gishiri, ruwan gishiri, wannan ruwan gishiri muke ta sha.
To ruwan gishiri ban gane ba.
Ruwan gishiri haka, ruwan gishiri haka na
Kamar ruwa, akwai ruwan da in ka sha zaka ji kamar akwai gishiri a ciki.
Eh, ruwan
Shi kuke sha a matsayin ruwan sha?
Eh, shi muke sha amma.
Amma kuma abincin da ake muku babu gishiri.
Ba gishiri gaskiya kwata-kwata. In kana da kuɗi za ka ba da kuɗi haka a kawo ma abinci a waje. Hakan ma muka ba da kuɗi za su kawo mana indomi su kayayyaki aka suka damfare mu a nan ma muka yi rigima da su. Dukansu yara ƙanana, ba su fi yara mai tun mai 17, 16, 20 suna duka.
Shi wannan guri wani waje ne?
Babban waje ne, daji ne. Babban daji.
Bayan an ajiye ku a jirgin ruwan?
Eh mana, suka kawo mu ƙasar Yaman babban, suka kai mu daji. Kawai za ka ba su kuɗi za su wannan su kawo mota ka shiga mota sai ka shiga ƙasar Saudiya kenan. Eh.
To duk gurin daji ne, duk kuma irin ku aka ajiye a gurin?
Irin mu gaskiya suna da yawa aka ajiye nan. Ɗan sanda ma sun shiga sai su yi yaƙi da junan su ma. Babban waje ne saboda dukansu criminal ne. Yara ƙanana, eh mana, saboda
Wajen? Su waɗanda suke kula da wurin su ne criminal ɗin?
Eh, dukansu criminal. Eh, yan jirgin ma dukansu wannan suka kamo ƙasar Yaman masu ma criminal ne. Eh, suka kamo ƙasar Yaman, sai nan daga nan muka ci gaba da.
Amma za ka iya tuna nawa kuka biya su daga Sudan ɗin zuwa nan wannan daji da suka kai ku a Yemen?
Gaskiya daga nan ƙasar Sudan, daga ƙasar Sudan za a shigar da kai ƙasar Saudiya duk mutum.
Daga Sudan zuwa Yemen dai inda suka aje ku wannan daji inda suka bi da ku ta ruwa.
A haɗawa za ka yi gaba da ka ba su.
Da na tun daga nan Sudan ɗin za ka biya su har na Saudiya?
Har wannan ma za ka haɗa ka ba su. Duk mutum da jaka 8 kenan, 8000 ana ce mai a Larabci. In ka canja nan kuɗin Najeriya 800,000 kenan duk mutum da zai bayar.
800,000. To ai gwanda mutum ya hau jirgi.
Wallahi tallahi gwanda mutum ya hau jirgi, amma lokacin gaskiya mutum ba zai samu daman hau jirgi ba. Yaushe mutum ya jira ya biza, ka jira ka jira biza, ka jira a ce ma lokaci wannan za a ɓata ma raina. Gwara mun tafi a kafa ma muka ce. Muka Gwanda mu tafi a kafa.
Gwanda ku tafi a kafa.
Muka zo suka kawo mana motoci, za mu hau motoci, sun ce za mu hau motoci za su kai mu Saudiya. An samu matsalar ma motoci. Suka kawo mana babbar mota, kusan mu mutum 100 ne, babban mota suka kawo mana bus bus bus. Muka hau, aka kawo mu bodar Saudiya da Yaman. A nan ma suka kara fafatawa da sojojin Saudiya da sojojin Yaman, kowa da bindigarsa. In ƙasar harbe kama za a yi.
To su dama wanda suka kai ku sojojin ne?
A ba sojoji ba, kawai dai yan fashin daji na wayannan, kawai neman kuɗi suke ne.
Da su ne aka fafata da sojojin Saudiya din?
Da su aka fafata, ana harbin junansu, suna harbin junansu kawai. Daga nan ba mu samu damar shiga Saudiya ba, kawai kwana 2 kwana 3 ma dare dare mun sake zuwa. A ce sojojin ba sa nan, sun mana kwanton bauna, dukansu suna cikin Saudiya ne. Daga nan ma muka samu muka balle wannan abun Shinge, muka balle shi muka shiga ciki, muka yaga shi muka shiga ciki.
shinge?
Muna ta gudu ma, ashe wata yarinya ce ita da kakanta, yarinya ma faɗuwa ta taka ta mai aka yi ma, subhanallah, taka ta aka yi a mota ma gaba ɗaya taka ta aka yi. Sanda muka shiga Saudiya mun yi tako biyu, mun yi tako kuma ashe sun mana kwanton bauna gaba ɗaya.
Sojojin Saudiya.
Sojojin Saudiya ba sun mana kwanton bauna gaba ɗaya, sun sa kayan baƙaƙen kaya gaba ɗayan su, kusan mutum 50 ma za su kai. Sun mana kwanton bauna, muka shiga ma Saudiya gaba ɗaya sun mana kwanton bauna, suka dire mu gaba ɗaya, suka yi mana da'ira, sun ce na za ku tafi. Sun ce za mu tafi Saudiya, suka kawo mana bus bus bus, wai za su mayar da mu prison. Wasu suka ce wani prison za ku mayar da mu? Za mu kai ku prison ma na Saudiya. Maman mu ta ce wani prison za ku mayar da mu? Daga can ma muka fito za ku sake mayar da mu prison. Kawai maman mu ta fara yin wasu maganganu. Yayana guda biyu na mata a Saudiya, gaskiya ne ba zan hau mota ba. Sai na musu magana, ne ma wallahi yalla bai, na ce mai da Larabci, na ce mai gaskiya mun kashe kuɗi a baya a Saudiya, za mu shiga Saudiya muna da wasu kayayyakin mu, shi yasa muke musu ɗauka, a mana afuwa yalla bai. So yake ya mari maman mu ma, gaskiya na je na kama shi, aka ma muka rigima da harbe na ma zai wani mai tausayi ne ma a cikin sojojin mu, a ku bar shi mana tunda dan ƙasar Saudiya ne, tafaffen Saudiya ne, ka bar shi mana kaza kaza, ya ce ya bar ne. Sai da muka samu dama muka shiga Saudiya.